Akbar. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda dubannin malaman addinin Musulunci ne dai suka shiga cikin jimami bayan da suka samu labarin rasuwar shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Dr. Imam Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda dai ya rasu a ranar Juma'a, wanda kuma za a yi jana'izar sa da misalin ƙarfe 10 a nan masallacin idinsa da ke Game Village a cikin jihar Bauchi. Sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda dubbannin malamai suke alhini da kuma mika saƙon ta'aziyansu ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya ga kuma ɗaukacin iyalan marigayin. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da tarihin malamin, wato Sheikh Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi. Sannan kuma an tabbatar da cewa malam dai ya mutu ne yana maimaita kalmar shahada a bakin sa. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, ga dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Sai yasa ni yadda nake sabo da kaza bai hana yankanta. Duk yadda muke da kai, wala in ka kauce sai na taba ka. Wannan shine kaida. Sai za ki ce wani ni ban bar kowa ba. In sun yi gaba wace a wai ya ma zagi kowa, kaji sharri kuma wai wani kowa haida na zaga a ƙasar nan. Na ji wannan izalan jasan gargajiya, wai ya zagi wane, ya zagi wane, ya zagi wane. Na zage shi nace masa me? Raddi shine zagi? Raddi zagi ne? To za mu tsaya da kai gaban Allah. In raddi shine zagi to shikenan. In raddi shine zagi yanzu ma shi muke yi. Tunda yanzu ma raddin muke yi ai. Ko ba raddin ba ne? To shine zagi ne yanzu ma shi muke yi. Su ma suna yi. Suna ma masu yi. Akwai raddin da ya wuce ka ce mutum kar a bi shi sallah, kar a ci yankansa, kar a bashi ya, kar a aure shi dan bai yarda da shugaban kungiyanka ba? Akwai raddin da ya wuce wannan? Ka fitar da mutum da musulunci ga baki ɗaya, duk wata mu'amala ba ka yi da shi dan bai yarda da shugaban ƙungiya. Akwai raddin da ya wuce wannan? Raddi ma na jahilci, na son zuciya. Ka kama sunansa ka ce ya tuba, ka ce kana kiransa zuwa ga musulunci, kana tallata masa musulunci, kuma mataimakinka. Akwai raddin da ya wuce wannan? Akan maganar na'ibi kace ko ba makaranta bai da ilimi jahili ne, ka ga wa na'ibin naka ai muna da shi gashi. Ko ba kan na'ibci ba, shi shugaban, shi mataimakin ya ce akwai na'ibci, shi kuma ce babu na'ibci. Sai shugaban yana ce mataimakin sa, yana ce Yusuf Samake ne ce ka koma makaranta. Ya jawo ayoyi, shi kuma ya lafta ba wurin zaman su bai gaba. Sai sa muke roƙonku in Allah ya sa mun cika ko na cika, waɗannan abubuwa da ake yi a kabari ni ban ci a yi mun ba, na barranta. In ka zo ka yi insha Allah ba da kama da laifi, dan na faɗa na kai na sha faɗa ma a nan irin waɗannan abubuwa na bidiyoyi da ake. To a wannan ne idan mutum mai karantarwa ya karantar, aka zo aka saba aka yi masa, shikenan ba a kama shi da laifi ba. To Shaykhul Islami Ibn Taymiyyah ya karantar, ya yaƙi wannan mummuna al'ada ta bid'a da shirka da neman tabarrukin wani, ko kokuwa da ihu, ko shan ruwan gawa, gawan da aka wanke mutum a sha ko ya lula da shi. Ya tsoratar, ya karantar. To sai jahilai suka zo suka yi masa, me laifinsa a ciki? To amma yan bidiya suna cewa ga Ibn Taymiyyah an masa kaza, an masa kaza. To shi yayi, shi ya ce a yi masa, kuma ya yaƙi abun ma. To da yan bidiya ba su da adalci, dillale ne na sharri. Abinda ba shi yayi ba, kuma littafin ma ba shi ya rubuta ba. Ibn Abdulhadi ya rubuta duk abubuwan da aka yi masa ne radda ya mutu zuwa makabartarsa, ya kawo shi da mai kyau da mara kyau. Dama an da ka rubuta tarihin mutum, dole da ka taho da abubuwan da aka yi masa mai kyau ko mara kyau, tarihi kake faɗa. Ba kana ware aya yayi abu kaza mai kyau ko yayi kaza ba mai kyau ba, shi ba ne. Saboda hakan nan mutane ku ji tsoron Allah. Ba daidai ne idan wani malami ko wani mai sarauta ko wani mai mukami ya mutu cikin al'umma, ku zo kuna harigido da hayaniya da ayyuka na jahilci a jikin gawarsa ba. Wannan aikin jahilai ne, bai ilimi ba zai haka ba. In baka samu ka je jikin kabarinsa ba to sai me? Ko baka ɗauki gawarsa ba to sai me? Sai me? Amma mutane ya yi ta kokuwa yana tura mutane wai sai ya ji ya taɓa makaran, sai ya ta tura mutane wai sai ya ji ya ɗauki gawan shi ma. Kaga mutum sama da 100 a jikin gawa ɗaya ana ta tura reniya. Wannan ba jahili ba zai yi wannan, in ba jahili ba. Malamai wajibi ne karantar da mutane mai addini, mai addini, mai ba addini ba.
Duk lokacin da wani malami ko wani shararre ya mutu, sai kaga an yi irin waɗannan abubuwa na bidiyoyi da shirka da jahilci. Ba daidai ba ne. Hata aka je tura ƙasan kabarin ma, in ka samu dama sunna ne ka tura, manzo Allah ya karanta. In baka samu ba shikenan, ka tafi abun ka, magana ta kare. Ka yi ta'aziyya ma iyalansa a nan makabarta ma za ka yi musu ta'aziyya, ka tafi gidan abun ka, ba sai ka je gidansu ba, ai ka je gidan mamacin ba. Ta amma yau riya da son a sani ya cika ma sallan janaza. Wani ya zo wurin maso yake a san ya zo, wani ma alfahari yake, ai mu muka ɗauki gawan. To so what? In ka ɗauki gawan sai me? Wallahi mutane su ji tsoron Allah, kuma malamai su karantar da mutane me addini. Fadaka wannan fadakarwa ne da nake so in yi. Abubuwan da ake a wajen mutuwa ba daidai ba ne. Bari je magana ta gaba. Shi Malam Abubakar Giro, wallahi to ni ma ya kamata abin da na rubuta da hannuna bayan na mutu ya zama hujja gare ni. In wani ya zo ya ce Idris ya zagi manzo Allah a shekara ta kaza kafin ya mutu, sai a ce a ga littafinsa Miftahu Dalibi, ƙarya kake yi zindiki, ya karanta masa. An gane wannan? Amma Allah ya san ban zagi manzon Allah ba, kuma kun sani, su ma sun sani. Gashi dai littafin ni na rubuta da hannuna, gashi ni na rubuta da hannuna, gashi ni na rubuta da hannuna, ga littafin nan Miftahu Ɗalibi al-musamma bi an-najat fi ittiba'i salaf wa dalalat fi ittiba'i al-khalaf wal ghulu fi salihin. Suna littafin kenan. Nace ki ne mabudi ne na ɗalibi. A sunan littafin kuma shine tsira yana da cin bin salaf, magabata. Magabata shine manzo Allah da sahabbai. Bata kuma shine ka bi yan baya, sharri ne.
Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin malaman addinin Musulunci ne dai irin su da ta Sheikh Isa Ali Pantami da dai sauran malaman addinin Musulunci, musamman ma dai na ƙungiyar Izala da kuma ƙungiyar Ɗarika, inda dai suka miƙa saƙon ta'aziyar su ga iyalai da kuma ɗaukacin al'ummar musulmai, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, da wannan babban rashi da aka yi na fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, inda dai ya rasu a daren Juma'a, inda kuma aka tabbatar da cewa malamin da ya rasu ne yana maimaita kalmar shahada a bakinsa. Sai dai kuma kafin rasuwar malamin an ci dai inda ya bar wasu wasiyoyi akan cewa babu taro a lokacin jana'iza, kuma babu taro a lokacin zaman makoki. Haka kuma zalika dai baya buƙatan idan za a kai shi makushe, idan za a kai shi makwancinsa a shiga makabarta da takalmi da dai sauran abubuwa da malamin ya faɗa. Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin Musuluncin a jihar Bauchi Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi rasuwa, yana da shekaru 68 a duniya, bayan da ya fama da gajeriyar jinya. Malam Ɗayyabu Hassan, ɗaya daga cikin ɗalibansa da ke kula da shafukan sada zumunta a karatukan malamai ne da ya tabbatarwa gidan jaridar rasuwar malamin. Ya rasu ne a cikin daren Juma'a da misalin ƙarfe 11 na dare a gidansa da ke Bauchi. Ya bar 'ya'ya 38 da kuma mata uku. Wanda kuma za a yi jana'izarsa a yau Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya masallacin idinsa na Games Village da ke a cikin jihar Bauchi. Ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna Jibril da sauran manyan malamai tuni suka fara aikiwa da saƙon ta'aziyya tare da alhinin mutuwar malamin, wanda kuma tun ajiyar da dare ne dai bayan da aka sanar da rasuwar malamin, da dubbannin al'umma dai suka fara da fifiko a gidan malamin, inda aka cika gidan malamin domin alhini da kuma yi masa addu'ar rahama, tare kuma da yi masa addu'ar Allah ya ji kansa da Allah ya gafarta masa kurakuransa. A daidai daren ranar Juma'a ne dai malam ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya karɓi rayuwar fitaccen malamin addinin Musulunci da Abdulaziz Dutsen Tanshi. Tabbas labarin mutuwarsa ta girgiza jihar Bauchi, mahaifar malamin, da kuma Najeriya da ƙasashen Afirka baki ɗaya, kasancewarsa shahararre a fannin wa'azi da kuma irin yadda yake feɗe gaskiya komai ɗacinta. Tabbas dai malam ya yi maganganu da dama akan cewa tabbas akwai lokaci da idan baya raye akwai lokacin da za a abubuwa da dama inda za a dinga ce ina ma malam yana raye. A wata sanarwa ta daban an roƙi mahalarta wannan jana'iza da su ajiye motocinsu a cikin harabar Game Village, amma ajiye babura a cikin harabar masallacin Malam Tijjani Guruntum. Bayan rasuwar wannan fitaccen malami, an zaƙulo wasu muhimman abubuwa guda bakwai da marigayi da Dutsen Tanshi ya gina a rayuwarsa a kansu, kamar yadda aka wallafa a shafin Dutsen Tanshi Majalis Bauchi. Marigayi da Idris Abdulaziz ya gina rayuwarsa.
Ne akan tsantsar riko da tauhidi, riko da koyarwar Annabi, da kuma fallasawa da kuma tsage gaskiya a kowane lokaci. Haka kuma zalika dai nazari, hangen nesa da tsara yadda rayuwar al'umma za ta ci gaba, haƙuri, juriya, dogewa da riko da ƙaddara a lokutan jarabawa da tsananin rayuwa, da kuma damuwa ƙwarai akan duk wani abu da ke barazana ga rayuwar al'umma, da kuma tsayawa tsayin daka ba tare da jin tsoro, hare-hare ko cin zarafin mushrikai da 'yan bidi'a ba. Wanda kuma tabbas waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke girgiza al'umma, inda wasu ma suka fara tofa albarkacin bakin su tare kuma da yin addu'o'i. Sai dai kuma can gefen kuma an ji wasu kuma suna nuna kamar sun ji daɗi da rasuwar malamin, inda suka fara danganta shi da wasu munanan kalamai, wa iyazu billah. Muna dai roƙon Allah da ya ji kan malam, da Allah ya gafarta masa kurakuransa. Kafin dai malam ya rasu, akwai wasu wasiƙu da malam ya bari. Da farko dai malam ya bayyana kan cewa bai yarda da ɗauke-ɗauken hotuna a wajen jana'izarsa ba. Sannan kuma malam ya bayyana kan cewa babu zaman makoki. Sannan kuma malam ya bayyana kan cewa ba turereniya wajen ɗaukar gawarsa. Kuma kazalika malam ya bayyana kan cewa ba shiga makabarta da takalmi, da fatan za a kiyaye, kamar yadda malamin ya faɗa akan cewa ya bar wannan wasiyar ne saboda yana tsoron kada Ubangiji ya tuhume sa kan irin wa'innan abubuwa da ya bayyana akan cewa duk baya buƙata a lokacin da za a gudanar da jana'izarsa idan Allah ya ɗauki rayuwarsa a yi. Sai kuma ga cikin hukuncin Ubangiji a daren ranar Juma'a Allah ya karɓi abinsa. Da malamin da ya bayyana kan cewa baya buƙatar ɗauke-ɗauken hotuna da kuma yin bidiyoyi a wajen jana'izarsa, sannan kuma babu zaman makoki. Haka kuma zalika dai baya buƙatar idan za a shiga cikin makabarta a lokacin da za a yi jana'izarsa a shiga da takalmi. Kuma zalika dai bayan da dubbannin al'umma da kuma ɗaukacin al'ummar musulmai suke ci gaba da miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da kuma 'yan uwa na rasuwan shahararren malamin addinin musulunci. Shi ma dai shahararren ɗan siyasan ƙasar ta Najeriya, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar ya aike da saƙon jaje na rasuwar fitaccen malamin addinin musulunci Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Atiku Abubakar ya bayyana marigayin da mutum mai kira da a zauna lafiya. Ya ce Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi fitaccen malami ne kuma mai kira da a zauna lafiya tsakanin musulmi. Kalamansa na ƙarshe a filin Idi a Bauchi ma ya nanata kira, inda ya kira ga al'ummar musulmi da su zauna a lafiya. Iliminsa da hikimarsa sun matuƙar amfanar da al'umma da dama, kamar yadda Atiku Abubakar ya ce, wanda ya bayyana rasuwar malamin a matsayin babban rashi. Ya ce ba ga iyalansa kaɗai ba, har ma da al'ummar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya da kuma Afirka ƙasar ta Najeriya, domin tabbas rasuwar malam ba ƙaramin babban rashi ba ne. Da ƙarshe da ya ce yana addu'ar Allah ya sa ya huta, ya saka shi aljanna firdausi, sannan kuma Allah ya bawa iyalansa haƙurin rashi. Don fa tabbas an san cewa tabbas babban bango ya faɗi a cikin dangi. Domin malam dai ya rasu ya bar 'ya'ya 38, inda da yake da mata uku, yayin da ya rasu kuma yake da shekaru 68 a duniya. Tabbas dai rasuwan malamin ba ƙaramin tada hankulan al'umma ya ba, duk da dai kowane mai rai a duniya ya riga da san cewa akwai ran da za a waye gari wata rana babu shi a wannan gidan duniya. Amma tabbas mutuwar Malam Abdulaziz Dutsen Tanshi ba ƙaramin girgiza dubbannin al'umma ya yi ba. Inda da Giro 24 TV ke miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya da kuma iyalan marigayi, da Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncinsa. Allah ya saka kabarinsa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi, mu kuma da muke raye Allah ya sa idan za mu cika, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada, Allah ya ji kanmu, Allah ya gafarta mana. Sannan muna roƙon Allah da Allah ya ji kan ƴan uwanmu da iyayenmu da ƙannenmu da abokananmu da ƴan uwa musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, da Allah ya gafarta musu, Allah ya saka kabarinsu, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su.